Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana masu girma, wannan ɗan ƙaramin faɗakarwa ne akan azumi na wannan kwanakai da muke ciki. Shine kwana na 10 na wannan wata na Muharram, wanda wannan azumi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu da azumta shi. Yayi kuma ya kwaɗaitar da mu, ya ce yana kyauta zaton zai kankare ma mutum zunubi na shekarar da ta wuce. Da haka wannan sunna ce. Sannan akwai ƙarin sunna ta ƙauliya a ciki wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka gaya mai Yahudawa ma suna yin azumin ta kwana na 10 nan, sai manzo Allah ya ce idan Allah ya kai shi wata shekara zai haɗa da kwana na 9. Kenan abin da yake a sunna mu azumci kwana na 9 da kwana na 10. To yaushe yake faɗowa? A kamar yadda yake a kalanda da yadda aka sanar a ganin watan mu, to yau muna kwana na 8 ne, yau ran Talata. Kenan kwana na 9 zai kama ran Laraba gobe kenan da kuma ranar Alhamishi. Ko da yake muna ga mutane suna ta yayyaɗawa zai kama Laraba da Alhamishi da Juma'a duka za a azumta. A abin da yake mu takaitu da wannan sunna shi yafi ƙarfi, mu azumci kwana na 9 da kwana na 10 kenan, Laraba da Alhamishi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bamu ikon azumta shi, Allah ya bamu lada. Assalamu alaikum wa rahmatullah.